Da ya isa Madina alayhi salatu wassalam, mutanen Makka sun yi amfani da Hassanu ibn Sabit radiyallahu anhu, mawaki ne wanda Allah ya bashi kaifin harshe, kuma harshensa in ya ga dama yana iya zaro shi ya goge wa goshinsa wani abu ko datti in yana so. Shi sake cewa lisani sarimul la aiba fi, takobi na ga harshe na ga yawa jini na wuce ne, ba shi da aibi. Ko hari la tukaddur hibdila. To da ya je suka ba shi kuɗi mutan Maka, suka ce ya je wa Annabi alaihi salam zambo, saboda idan yayi waƙa fantsama take, kuma Allah ya masa baiwa. Sun ga irin yanda yawa ga sasina, wasu sarakuna ne na ƙasar da take tsakanin ƙasar Larabawa da ƙasar Rum wanda suka yi musu garkuwa. To wayannan sarakunan suna ji da kansu, Hassani shine yake musu waƙa. To a lokacin jahiliya Hassani yana zuwa yana wa mutanen waƙa wayannan sarakuna. To a waƙoƙin da ya musu sai da ya ƙure dukkan wani mawaƙi abin da zai iya gaya musu. Na akwai lokacin da yake cewa lillahi darru isabatin na damtuhu yawman bijin laka fi zamanil awwali alkhaliduna ganiyahum bi faqirihim wal mun'imuna ala da'ifil murmili la yughshawna hatta ma tahirru kilabuhum la yas'aluna ani sawadil muqbili. Yace mutane suna ta zuwa, kannukansu ba sa haushi ba sa gurnani. Duk wanda aka faɗa wa haka mutum ne mai jama'a ba marowaci ba. Sai ya ce bidul wujuhi karimatun ahsabuhum shummul unufi min ad-dirazil awwal. In kana neman mutane first class to su ne. Sarkin ya miƙe ce ka datsa harshen duk wani mawaki, ba zai ƙara faɗa mu abin da ya kai wannan ba. Naka aka ba shi kuɗi mai yawa, aka ce ya ga annaba sai masa zambo. Hassani ya zo da hantsi kamar ƙarfe 9 ranar Litinin, sai tadda annaba su yake shingide a hakar, wato a ɓangaren sa na dama, ya ɗauko sahuliya ya rufe abin da ɗinsa. Da Allah ya sa na san wannan magana za ta zo, na taho da sahuliya ku ga irin da take. Ya ɗauko sahuliya sai ya rufe rabinsa da ita. Ya ɗauko hula irin mai abin kwarkwara na haka, wata mai kore, masu yawan ganin huluna na za su ganta aka koriya, an daɗa mata rawani. Ita da kanta hular takan ce da shi, ya rasula ka sa ni ma, saboda tana son a sa ta ɗin. To ya sa ta yana kishingide, sabai suna zaune. Dama yana sa bayansa jikin bango inda yake gabas, kuma ya fuskanci yamma. Sai Hassani ya shigo rajana, yana zuwa sai Annabi alaihi ya daga kansa, sai suka hada ido. Take na Hassani ya faɗi ya suma. Yace bai taba zamani ko a zuci zuci ba taba ɗarsa masa Allah ya halitta irin haka ba. To shine yake cewa da shi, wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Yace ahsanu minka lam tara qaddu aini, wanda ya fi ka kyau da ɗan ido na bai taba gani ba. Ajmalu minka lam talidin nisa'u, wanda ya fi ka kyau mata ba taɓa haihuwa irinsa ba. Yace an haife ka kubutacce ga dukkan lahani, kai ka ce kai ka dinga gaya wa Allah ga yanda kake so aika, ga yanda kake so aika, ga yanda kake so aika, Allah ya yi ka haka. Sallama to shi a dangane da ƙira jiki, to haka Allah ya masa. Wannan ƙira ta fili adireshe ne na me yake cikinsa. Ɗabi'unsa kyawawa sun ninninka wannan ƙira jikin nasa gaba ɗaya. Kuma da wannan Allah ya masa kirari ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, haƙiƙa kana kan tada wacce take mai girma. To sai daga cikin abin da Annabi alaihi salam yake so kuma a wajen tufafi, Annabi yana son riga alaihi salatu wassalam. Dan zamanin su kusan akan yi riga amma ba a wando, sai dai kwarjalle. A lokacin abin da suke kenan, kamar inda alhazai in mutum namiji zai haramar haji yake ɗaura wannan haramin, ya ɗaura wannan abin a jikinsa, sannan ya ɗauko mayafi ya yafa. To su mafi yawa haka suke yi, sai su ɗaura wannan abin kamar na harami, to kuma akwai na yafa kuma sai a yafa. Gwaninta da kuma isa Mutum in yi wannan ba karaman abu ne da shi ba. Suna irin wannan, Annabi alaihi yana haka, sai ya tsaura wannan abun, in ya daura sai ku ya ɗauko ya yafe kamar yadda ake na harami. Sauran sahabbai duk suna irin wannan. Sai na Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhu, ranar da ya ba da raƙumi 700 ɗin nan da kayan kansa da komai komai, lokacin aikin wannan shigar ita masu arziki, yana takama da cewa yayi koyi da Annabi alaihi salatu wasallam, koyewa Allah wannan bacintar ibada wannan. Sai na Abubakar radiyallahu yana irin wannan shigar. To Annabi alaihi yana son riga a saka ta, amma kuma akan daura wannan kwarjallan. Sannan yana son alhabaratu, shine luru. Luru nan muna da gwado, muna da luru. Gwado shine wanda ake yin safari kuma a yi shi ba shi da girma sosai, amma luru ya fi gwada girma, sannan akan yi shi da ratsi. To Annabi alaihi yana son irin na ƙasar Yaman wanda aka yi shi da ratsin kore. Annabi alaihi yana son wannan, yakan ɗauke shi iyafa sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana jan hankalin mu akan mu kula da farin tufafi, yana cewa Allah yana son farin tufafi, ku yi ƙoƙari ku dinga sa farin kaya. Sannan aka yi muku mutuwa ku dinga yi wa mutane likafani da fari, saboda idan aka sa mutum a kabari mala'iku ne za su je gurinsa. In aka je masa da fari to an ya je da abin da Allah yake so, su ma mala'ikun suna son wannan, zai zo da mamaci da sauƙi. Saboda haka launin fari shi ma na cikin abin da Annabi alaihi ya ja hankalinmu mu dinga wato amfani da shi. Amma shi wanda yake so yake yawan ɗaurawa luru ne irin na ƙasar Yaman. Duk wanda ya isa a ƙasar Yaman wannan irin lurin yake sawa. Fari ne amma yana tare da ratsin kore a jikinsa, kuma koren mai duhu a ciki, haka yake amfani da shi alaihi salatu wassalam.